In ba ku samu dama fa, ya ce fada ulahu. So da haka muna masa addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala da ya saka masa da alkhairi. Babu ko shakka kafa wannan cibiya, wannan santa a wannan wuri yana taimaka mana mu al'umma wannan unguwa a wajen fahimta addini, har ma waɗanda suke nesa da masallacin sauti yana kai musu, suna amfana da abin da ake karantarwa a masallacin. Muna roƙon Allah ya saka masa da alkhairi. Abu na biyu, muna ƙara yin addu'a ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule. Me yasa muke masa addu'a kullum? Kamar yadda za ku ga aikin makaranta ya kan kama, duk wanda ya san islamiyya yanzu ya je ya duba yadda islamiyyar mu ta koma. An cire kwano gaba ɗaya, an sa sabo, an gyara ƙofofi, an gyara bayi, an yi wajen alwala, an gyara wunduna, za a yi tayil, ana kan aiki, abubuwa daban-daban. An narka miliyoyin kuɗi wajen gyaran makaranta. To wanda ya taimaka wa addini, muna roƙon Allah ya taimaka masa. Da wannan muke addu'a ta musamman ga mai girma gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, akan wannan namijin ƙoƙari da yake wa addinin Musulunci. A yanzu haka da muke ta wannan magana, shine muke ta ƙoƙari, muna sanya rai cewa waɗannan gidaje na gabas da masallaci duka a siye su, a saye su gaba ɗaya, a faɗaɗa wannan masallaci wanda ba ya da faɗi. Kamar da za mu iya gani, iya sahu 5 ne kaɗai a ranar Juma'a, wanda za mu so a ce masallacin ya wuce sahu 5. In ka ji masallacin Juma'a sahu 5 kaɗai, to kaga ba haka aka so ba, illa dai abin da muke da shi kenan, ko muna gode wa Allah. So da haka muna nan muna ta bibiya, kuma mai girma gwamna ya nuna mana cewa insha Allahu za a yi, ko da ba yanzu ba, ana ƙoƙari za a yi. To muna roƙon Allah ta'ala ya sanya wannan aiki cikin rabonsa ne, Allah ya ba shi ikon ya yi. Kuma ba shi kaɗai ba, yadda ake nema a faɗaɗa wannan masallacin, ko wani wanda yake nesa shi ma ya ji aikin dai alkhairi ne. Muna roƙon Allah ta'ala da ya taimake mu, ya kuma saka wa mai girma gwamna da alkhairi, Injiniya Abdullahi Sule. A madadin al'umma wannan masallaci muna masa godiya, muna masa addu'a da fatan alkhairi. Allah ta'ala ya saka masa da alkhairi. Abu na biyu, shi ma addu'a ne a gurguje akan mummuna abin da ya faru a wannan ƙasa tamu. Mun san ana da tarihi na sace 'yan mata, a zo a sace yara 'yan mata daga makarantar boko suna kwance cikin dare, a kwashe su a kai su tsakiyar daji. To wannan mummunan lamari ya faru a jihar Kebbi, jihar Kebbin Najeriya, yau kusan kwana 2 kenan. Waɗannan yara 'yan mata da suke kwance a makaranta aka zo aka kwashe su, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mutuncinsu. Allah muke roƙo ya fito da su, ya kuɓutar da su cikin amincinsa. Allah ta'ala muke roƙo ya sanyaya zuciyar iyayen waɗannan yara. Babu ko shakka muna jinjina ta musamman ga gwamnan jihar Kebbi, Comrade Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, wanda jin faruwar wannan lamari ya tashi da kansa ba aike ba, ya tafi wannan gari da aka kwashe yara, hasali har kwana ya yi a garin. Ya je wannan gari ya jajanta musu, kuma ya yi musu alkawarin da izinin Allah za su karɓo yaran nan. Tun da aikin alkhairi ya yi kuma niyya alkhairi gare shi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, Allah ya bashi nasara akan wannan yunkuri da yake yi na ƙwato waɗannan yara 'yan mata guda 25 daga hannun 'yan bindiga. Babu ko shakka al'amarin ƙasar nan yana buƙatar addu'a. Ɗazu nake sauraron wani yana cewa sun yi bayani a matsayinsu na intelligent, kamar da yadda ya faɗa cewa za a samu wannan hatsaniya ko wannan matsala. Sun faɗa, amma ba a samu dama an yi abin da ya kamata ba har dai wannan musiba ta faru. To ala ayyi hal, muna kira ga 'yan siyasa. Yanzu wannan damuwa ce aiko. Idan ina so in tura Malam Ismail yana kan kujera ta gwamna, ina so in ture shi ne in zama gwamna, idan aka samu matsala sai in ta ziga abin, ina ƙara Abin nan ana ganewa wannan, kaga 'yan siyasa matsala ce. Ana gane wannan ko? Kada al'ummar jihar Kebbi a yi sakaci a maida wannan abin da ya faru na sace yara kada ya zama siyasa. Wannan matsala da ta faru a jihar Kebbi matsala ce ta tsaro, matsala ce ake magana ta rayukan yara 'yan mata har guda 25. Ba magana ake ta siyasa ba. Idan kun samu karɓo 'ya'yanku kun dawo da su gida, sai ku zo ku yi siyasa. Amma yanzu a ce kai kana takarar gwamna, ka ji cewa irin wannan masifa ta faru, sai ka ga cewa wai dama ce gare ka ka fito ka yi ta suka, kana bambami, kana maganganu, ko kuma magoya bayan ka suna maganganu a dan a nuna rashin iyawar wanda yake kan kujera. Kai ma idan ka hau haka zai faru. Wannan ba ya faru a jihar Zamfara ba? Gwamnan da yake yanzu, lokacin ministan tsaro na yanzu, ƙaramin minista shine gwamna, ba dare da rana suka shi yake yi, ya kasa tsare rayuka, ya kasa tsare mutane, ya kamata a kada shi, ya kamata ya sauka. Zaɓe ya zo aka kada shi, ya yi mai ya sauka. Shi wannan da ya hau ba abin da ya canja, rashin tsaron ma ci gaba ya yi, ba baya ya ci ba. A duk lokacin da ka yi abu ba da kyakkyawan niyya ba, ka nuna wane bai iya ba, kai ka iya, sai Allah ya nuna wa duniya gazawarka. Ko ba haka ya faru ba? Gashi muna gani. Don haka har kullum ina kira ga 'yan siyasa gaba ɗaya, matsalar tsaro ba siyasa ba ce. In kana so ka soki wani akan tsaro, wace gudunmuwa ka bayar don a magance wannan matsala? Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala da ya zaunar da ƙasanmu Najeriya lafiya. Allah ya zaunar da mu lafiya. Bayan wannan, kamar yadda kusan kowa ya sani, wannan ƙasa tamu Najeriya muna fama da ƙalubale iri-iri. Mu yi ƙoƙari iyayenmu wajen ganin mun yi addu'a, Allah ya kawo mana ɗauki, Allah ya kawo mana agaji. Kowa ya ci gaba da yin addu'a. Addu'a ba wasa ba ce. Allah ka gyara zuciyarmu. Kamar da yadda na yi bayani da asuba, akwai makwabcinmu gashi, Mr. Akila, wanda shine chairman na security committee na security. Allah ya jarabce shi da gobara, gidan ya ƙone kamar yadda za mu iya gani. To don haka muna yin addu'a Allah ya maida musu mafi alkhairi. Wanda aka sani makwabcin masallaci ne, kuma ana zaune da shi lafiya, mutumin kirki ne, kuma zamantakewa shi da kowa zamantakewa ce mai kyau, alhamdulillahi. Da haka muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya maida masa da mafi alheri. Allah ta'ala ya maida masa mafi alkhairi. Allah muke roƙo ya ba su haƙurin wannan asara da aka yi, ya kuma maida musu, ya juya musu da abin da yake mafi alkhairi. To sai mu ci gaba da karatu daga kan sahabin da muka tsaya ko? To, Umairu bin Wahabin, Umairu dan Wahab, an gani? Laqad gada Umairu bin Wahabin ahabba ilayya min ba'di abna'i. A yau dai Umairu dan Wahab ya wayi gari shi na fi so fiye da wasu ‘'ya'yana, in ji Umar bin al-Khattabi. Ya kamata mu bi labarin nan mu ji me yasa Umar ya faɗi haka, ko ba haka ba? Yanzu Umar ya ce Umairu ɗan Wahab ya wayi gari shi na fi ƙauna fiye da wasu daga cikin ‘'ya'yana. To akwai dalilin da yasa ya yi wannan magana. Menene dalilin? To mu je zuwa. Ada Umairu bin Wahabin aljumahi min Badarin najiyan bi nafsihi. Umairu ɗan Wahab ya dawo faɗan Badar. Mun san an yi yaƙin Badar ko? Tsakanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Ƙuraishawa. A lokacin da aka yi wa Annabi taro na sama da sojoji 1000, musulmai ba su wuce ƙwara 300 ba. To shi Umairu ɗan Wahab lokacin yana kafiri, bai musulunta ba, yana cikin kwamandojin da aka yaƙi manzan Allah. To amma da yake a wannan yaƙin Badar Allah ya ba musulmi nasara. Allah ya ce, walaƙad nasarakumullahu bi Badarin wa antum azilla. Haƙiƙa Allah ya ba ku nasara a faɗan Badar alhali kuna ‘'yan kaɗan. To wannan faɗa da aka yi, kafirai sun sha kashi, ba su ji daɗin faɗan ba. To shi Umairu ɗan Wahab yana cikin wanda ya sha kashi a Badar, ya wahala, illa Allah bai ba da sa'a an kashe shi ba. Ana ganewa? Ba a kashe shi a faɗan Badar ba, ya samu ya tsallake da ƙyar.
Shine malam ya ce najiyan bi nafsihi, ya samu ya tsira da rayuwarsa. Walakinnahu khallafa wara'ahu ibnahu Wahaban, sai dai ya baro ɗansa Wahab asiran fi aidil muslimina, yana kame a hannun musulmi, ya zama mai ɗan bursuna. Mun gane magana? Ya zama ɗan bursuna a hannun musulmi. Kenan yanzu wannan Wahabu shine ɗan Umairu, shi kuma Umairu ɗan Wahab. Shi sunansa Umairu, sunan babansa Wahab, sannan sunan ɗansa Wahab. Ka san mutum kan sa wa ɗansa sunan wa? Sunan babansa ko? To an yi faɗan Badar, ɗansa matashi ne, ya kai yaƙi, ya ɗauki ɗan an tafi yaƙi, sai dai shi ya tsallake da ƙyar a yaƙin, amma ya baro ɗansa a kame, yana cikin war prisoners. Mun gane magana? Ka aiko ai zuciyar shi na can kenan yanzu ko? Ko da dai ya tsallake ya dawo gida, ina ga baya iya bacci. Ka je kashe musulmi, ba kai nasara ka kashe su ba, ka tsallake, amma ka baro ɗanka, da wuya kai bacci. Wa qad kana Umairun yakhsha an ya'khudha al-muslimuna al-fata bi jarirati abihi. Haƙiƙa Umairu ya kasance yana jin tsoro, yana fargaba an ya'khudha al-muslimuna al-fata, musulmi su kama wannan yaro matashi, bi jarirati abihi, da laifin babansa. Shi wannan Umairu, kai malam, Umairu bala'i ne, ya ɗanɗana wa musulmi masifa. Ana ganewa? To yanzu yana jin tsoro kar a wayi gari laifin da yawa musulmi su rama akan wa? Akan ɗansa. Wa an yasumuhu su al'azabi, yana tsoron kada su ɗanɗana wa ɗansa mummunar azaba. Jaza'a ma kana yunzilu bi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama min al'adha, sakamakon abin da yake ɗanɗana wa annabi na cutarwa iri-iri. Waliƙa'a ma kana yulhiqu bi ashabihi minan nakali, sannan a madadin abin da yake riskawa da musulmi na azaba, ya cutar da manzon Allah, ya azabtar da sahabbai, ya ba su wahala. Duk sahabin da ka ce Umairu ɗan Wahab, zai ce ma bala'i kenan, ya ɗanɗana wa musulmi bala'i. A lokacin da kake cutar da mutane, wallahi ka yi tunanin ranar da al'amari zai juya kanka. Ana ganewa? Cutar da mutane da bakinka, da iliminka, da lokacinka, ka ƙulla ma wane sharri, wane ma ka masa yarfe, wance ma baka barta ba. Malam, radda Allah ya je hoka hannunsu, jikinka zai gaya maka, za ka gane cewa sharri ba abun yi ba ne. To ya kasance yana cutar da manzan Allah, yana cutar da sahabban manzan Allah. To yanzu gashi a garin Makka ya kuɓuta. Lokacin Makka na hannun kafirai, Makka garinsu ce, Madina kuma garin manzan Allah. To an yi faɗan ne tsakanin Makka da Madina a filin Badar. Yanzu haka in ka je Saudiya, filin Badar ɗin yana nan yadda yake, ba a canja shi ba. Kai ka san wannan guri an yi gumurzu. Wallahi ko da ba wai yaƙin aka yi ba, ka tsaya a wajen kawai ya ishe ka, kasan an sha wahala. Saboda rana, in ba lema gare ka ba. Kai, mu mutane yanzu ba mu san wahala. Mu fa yanzu lema muke sawa, amma muna jin wahala. Kana so ka ruga mota inda AC yake. Su fa a nan suka yi aikin, a nan annabi ya aiki tare da su. Annabi ya yi aiki mala. Wa fi zati duhan tawajjaha Umairun ila almasjidi lit-tawafi bil ka'bati wat-tabarruki bi asnamiha. A wata safiya, in aka ce duhan wani lokacin hantsi, tawajjaha Umairun ila almasjidi, Umairu ya je masallacin Ka'aba. Lokacin Ka'aba gumaka ne yana hannunsu. Littawafi bil Ka'aba, dan ya dawafi, wat tabarruki bi asnamiha, ya nemi albarkar gumaka. Subhanallahi. Fawajada Safwan bin Umayyata jalisan ila janibil hijri, sai tadda abokinsa Safwanu dan Umayya yana zaune gefe guda a jikin wannan alhijir da ake cewa Hijir Ismail. Ana ganewa? Dutsen nan. Fa aqbala alaihi wa qala, ya tinkaro inda abokin nasa yake, ya ce wa Safwanu dan Umayya: Ya ce, "Im sabahan ya sayyida Quraish." Kamar yanzu ka ce ina kwana ko barka da asuba ya kai shugaban Qurayshawa. Im sabahan, barka da safiya. Ya gaida shi. Faƙala Safwanu, Safwanu ya maida masa ciki ciki, ya ce, "Im sabahan ya Aba Wahabin." Kai ma barka da safiya ya kai baban Wahabu. Ijlis na tahaddasu sa'atan, ɗan zauna mu yi hira. Fa inna ma yuqta'u alwaqtu bil hadisi, ana cinye lokaci ne da hira. Idan ana tattaunawa har sai lokaci ya wuce ma ba a sani ba. Ana ganewa? Amma idan aka zauna cirko cirko abin ba daɗi. Ɗan zauna mu sha hira ya kai abokina. Fajalasa Umairun bi iza'i Safwan bin Umayya. Nan ne Umairu ya zauna gefen Safwanu dan Umayya. Muna gane maganan? Ya zauna kusa da abokinsa. Wa tafiqa rajulani yatadhakarani badaran. Aiko labari ya kewaya ya kewayo, mutane biyun nan suka ci gaba da tuno da abin da ya faru a Badar. Malam, duk kafirin duniya baya manta ranar Badar. In dai wannan kafiri ne kuma ya san tarihi, yana jin zafin ranar Badar, domin ranar ce Allah ya ɗaga sunan musulunci, Allah ya ɗaga sunan Annabi Muhammad, Allah ya ɗaga sunan sahabbai. Duk duniyar da bai kai ba ma, ba a ji labarinsa ba ma, ran nan aka ji cewa an yi wani bala'in yaƙi na gumurzu da mutanen Makka da wani wanda yake cewa shi annabi ne, ga yadda ma yaƙin ya kaya. Labari ya je ko'ina. So don haka nan suka zauna ya tazakara ne badaran, suna muzakara, suna hira akan Badar wa musabahal azimi, da abin da ya faru a Badar na wahala da aka sha da azaba. Wa yu'iddani al'asara allazina waqa'u fi aidi Muhammadin wa ashabihi, suna ƙirga al'asara, kamammu, war prisoners, waɗanda suka afka hannun manzan Allah. Kaga ai mutum 70 aka kama, an kashe mutum 70, an kama mutum nawa? 70. Wani ya tsere ba hannu, wani ya gudu ba ƙafa, wani doki ya kawo shi ƙafa ta mai da shi, wani an cire masa ido, wani an yakice masa riga. Haka aka yi kafiran nan kaca-kaca, kuma aka kama mutum 70 a matsayin bursunan yaƙi. Sai manzan Allah ya yi nasara, sallallahu alaihi wasallam. To suna ƙirga wa'anda aka kama a wannan yaƙi. Wane yana cewa an kama wane, shi ma yana hannu yanzu haka, wane yana hannu, yallaɓai wane yana hannu, shi ma wannan sun riƙe, suna ƙirga waɗanda aka kama. Wa tafajja'ani ala uzama'i Quraishin, suna jin zafi, shine ya tafajja'an, suna jin zafi a zuciyarsu, ala uzama'i Quraishin, akan manya-manyan mutane cikin Qurayshawa, mimman qatalathum suyuful muslimina, ire-iren waɗanda takubban musulmi suka kashe su, irin su wa yake kai, ku gaya mun katon kafirin nan, irin Utuba ɗan Abi Rabi'a, irin su Abu Jahal, irin su abin na Ibnul Mugira, wane ne, ga sunan dai da yawa manyan su, ana ganewa? To su abin da yake damun su, yanzu an yi faɗan Badar, an kashe mana babbawa ne, an kashe mana babbawa ne. Wa ya tafajja'ani, suna damuwa, ala uzama'i Quraishin mimman qatalathum suyuful muslimina, wanda takubban musulmi ya ingiza su lahira. Wa ghayyabatuhum ko wa ghayyabahumul qalibu fi a'maqihi, rijiyan Qalibu ta haɗiye su a cikinta. Alƙalib sunan wata tsohuwar rijiya wadda ba ruwa, amma rijiyar tana da tarihi. To da yake Annabi sallallahu alaihi wasallama mai karamci ne, su kafirai in sun kashe musulmi sai a zubar da gawan, angulu ya yi ta ci da namun daji. Amma Annabi baya haka, saboda walakad karramna bani Adam. Sai Annabi ya sa a ɗau gawan a birne, ko mutum nawa aka kashe sai an birne. To tun daga tsohuwar rijiya, sai Annabi ya sa aka ɗebi gawan su Abu Jahal, Uqbatu bin Abi Mu'aytin, irin su Al-Walid bin Al-Mugira, manya manyan kafirai, Annabi ya sa aka zuba su a ciki. To shine wa ghayyabahumul qalibu fi a'maqihi, suna tuna waɗannan manya nasu wanda rijiyar Qalibu ta haɗiye gawawwakin su a cikinta.
Fatanahada Safwan ibn Umayya, wanda aka samu zaune a gindin ɗakin Ka'aba, Safwan ɗan Umayya, fatanahada, nan ne yayi numfashi, yayi ajiyar zuciya irin ɗin nan, yayi ajiyar zuciya. Wa qala, yace: "Laisa wallahi fil aishi khairun ba'dahum." Wallahi rayuwar nan ba ta da wani alheri bayan manyanmu da aka kashe. Wannan magana yana ƙara zaburarwa ne a koma a ci gaba da faɗa. Da ma ba a bar faɗan ba, in dai an kashe mana wane da wane, gara ma mu ma a kashe mu kawai. Ai kaga wannan ran shi me ɓace ki. Faƙala Umairun, sai Umairu ya ƙarfafe shi, ya ce: "Sadakata wallahi," ya ce kayi gaskiya. Thumma sakata qalilan, yayi shiru jim. Kai, Umairu ciki akwai sharri. Kaga Umairu, kai, cikin samalan yadda ka san wani malamin hadda a sharri. Yayi shiru. To wannan lamari ya zaɓullo mai. Wala abin da yake bani mamaki, kafiran dafa mutum kafiri ne amma yana da basira, amma yanzu musulmi yadda ka san tunkuza, bai da wani basira. Abin yana bani mamaki. Jahilci ne, wauta ce, sakarci ne, rashin manufa ne. Za ka ga musulmi amma ba bai da wani focus, bai ma san inda ya sa gaba ba. Wannan abun bakin ciki ne wallahi malam. Amma a da kafiri amma ya san abin da yake yi. Sun masakata kalila, ya yi shiru, ya ɗauki dogon lokaci bai ce ƙala ba. Sai daga baya wa ƙala, yake cewa: "Wa rabbil ka'aba, na rantse da ubangijin ɗakin Ka'aba." Kaga shi ma ya san Ka'aba na da ubangiji, ba gumaka ba. Ya ce: "Laula duyunun alayya laisa indi ma aqdiha bihi." Ba don bashin da ake bi na ba, ba ni da abin biya. Wa iyalun akhsha alaihim daya'a min ba'di, da 'ya'ya da nake tsoron kar su tarwatse su watse bayana. Mun gane dalilansa? Wallahi ban san yin dogon karatu ne da dogon sharhi, amma ina fatan kuna ɗaukar darasi. Kafiri na ma bai so ya mutu da bashi. Kafiri bai san mutuwa da bashi. Musulmi ya ci bashi ya ƙi biya, an ce biya, ya ce wai ya ci na lahira. An ce Allah ya isa, ya ce ya ci dubu, wai ya ci tafi dubu. Wannan bai san Allah ba. Malam, a kawo sunan Allah a raba da shi, a haɗa da sunanka, a kai kukanka. Malam, da ka san mutuncin kanka ba ka yi. Mai rauni ka amsha dukiyarsa ya koka wa Allah, kuma kana cewa kayi ya fi dubu. Anya ka san Allah kuwa? Ka san maganar da ake yi? Ba kai ko cewa aka yi za a haɗa ka da ubanka, ai in dai kana da mutunci gabanka ya faɗi. Akwai kuɗin mutum a hannunka, ya ce zai kai ƙaranka wurin ubanka mahaifi, kai ka ce ya yi haƙuri, in dai ka san mutunci. Bare a ce Allah ya isa, amma mutum bai damu ba. Kafiri yana baƙin cikin mutuwa da bashi. Wannan magana fihi ma fihi. Sannan yana tsoron kada ya ƙyale 'ya'yansa bayan bashi, tarbiyyarsu ta yi mai ta watse. Ya ce waɗannan dalilai guda biyu su ne kaɗai damuwa ta. Ce ba don haka ba, lamazaitu ila Muhammadin wa qataltuhu. Hey, wai da na tafi wurin Muhammadu na kashe shi. Manzan Allah fa yake magana. Hai malam, arni arni ne. Wa hasamtu amrahu, da na dakatar da al'amarinsa, wannan wa'azin da yake yi da na kawo ƙarshensa. Kai dama kana wa'azi ne baka so a zage ka? Ai idan kana wa'azi da duk wani kare da doki mai haushi, ai kai zai muwa. Duk wanda ya tashi zagi kai zai zaga, da ko ba haka ba? In dai kana wa'azi wani yana ji kamar ya kashe ka, me yasa kake wa'azi? Ya ce ba don wa'annan dalilai ba, da na je wajen Muhammadu na kashe shi. Wa hasamtu amrahu, in dakatar da lamarinsa. Wa kafaftu sharrahu, kai in ma iyakance sharrinsa. Wannan sharrin da yake yadawa zan kawo ƙarshensa. Wai annabi ke yada sharri? La ilaha illallah. Wani abin in ba karatu ba kai ka yadda ka faɗa? Ai sai karatu, sai lalurar karatu. Kai, wato kafiri kafiri ne. Wane mutum? Thumma atba'a yaqulu bi sautin khafitin. Bayan yayi wannan magana a bayyane, ku lura, wannan magana a fili yayi ta, zai iya kashe annabi, zai kawo ƙarshen da'awarsa.
Zai yi maganin lamarinsa. Amma da ya tashi yin wata magana sai yi ta khafitin ƙasa-ƙasa, ya ce wa inna wujuda ko wa inna wujuda, haka ne, wa inna fi wujudi ibni Wahabin ladaihim, samuwar ɗana Wahab a hannunsu, a hannun musulmi, ma ya ja'alu zahabi ila Yathriba amran la yuthiru shubuhati. Aiko al'amari ne da ba za a yi shakku ba, idan an ganni a Madina za a ɗauka na zo karɓar ɗana ne, ashe na zo kashe annabi ne. An gane magana? Yanzu yana da ɗan wani abin da zai fake da shi ya je. Bahaushe ya ce an daɗe ana ruwa, ƙasa tana shanyewa. To da ya faɗi wannan magana, shi kuma Safwanu ɗan Umayya ba abin da ke zuciyarsa sai ƙiyayyen manzon Allah. Kalama Umair bin Wahab, sai amfani da maganan Umairu ɗan Wahab. Walam ya sha an yufawwita hadhihi al-fursa, bai so a tsallake wannan damar da aka samu ba. Faltafata ilaihi wa qala, nan take juya ya ce masa, ya Umair, ya kai Umair, ij'al dainaka kullahu alayya, in dai zaka kashe Muhammadu, kuna gane magana? In dai zaka kashe Muhammadu, bashin ka gaba ɗaya ka jibga man, na ɗauka, na baka kwangila, je ka so shi, kashe shi kawai, na ɗauke ma bashin. Ko nawa ake bin ka, ɗora bashin ka akai na, zan biya, ɗora min da yake nan ko e ka ɗora min bashi. Fa ana aqdihi anka mahama balaga, duk yawan bashin zan biya ma, ban ma tambaye ko nawa ne, kawai je ka zartar, zan biya maka bashi. Wa amma iyalaka, kai wa amma iyaluka ko, fa sa'adummuhum ila iyali mamtaddat bi wa bihimul hayatu. Ai waɗannan iyali naka zan haɗa su da iyali na gida ɗaya, in ci gaba da ɗaukar nauyinsu matuƙar ina raye. Yanzu abin da yake tsoro guda biyu, wannan ya me ya magance masa. Muna gane wannan? Ya ɗauke masa, ya ce mamtaddat bi wa bihimul haya, matuƙar ina raye, matuƙar ina numfashi. Wa inna fi mali min alkasarati ma yasa'uhum jami'an, ina da tarin dukiya wanda zai yalwace su gaba ɗaya, abinda na mallaka ya ishi iyalina da iyalinka. Wa yakfulu lahumul aishar raghid, wanda zai tabbatar musu ya ba su garanti na samun rayuwa ta wadata, rayuwar jin daɗi. Faƙala Umairun, Umairu ya ce an zo wajen, an zo, idan uktub hadithana hadha, to ko in dai ka ɗauki alkawari za ka biya man bashi, matuƙar ka ɗauki alkawari za ka biya man bashi kuma za ka ɗau nauyin ‘ya'yana, ina so wannan maganar tamu rufe ta, wala tutli alaihi ahadan, kada ka bari wani ya ji labari, ka rufe maganan, a batta a matsayin sirri daga ni sai kai. Yanzu da ni da kai mun shirya kashe Annabi Muhammad, za mu kashe shi, amma kada ka bari wani ya ji labari, rufe magana. Ga su da bala'in sirri. Daga nan me ya faru? Faƙala Safwanu ya ce laka zalika, na ma alkawari, magana an rufe ta daga yau kamar ba a yi ba. Kama Umairun minal masjidi wa niranul hiqdi tata'ajjaju fi fu'adihi ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Umairu dan Wahab ya zabura, ya yunkura, ya miƙe a wannan wuri da suke zaune, masallacin Ka'aba. Wa niranul hiqdi, wutar haƙo, ai an san haƙo, haƙo. Kai, yaran yanzu sun san haƙo kuwa? 'Yan Abuja, in ba ku sani ba ku tambaya. Haƙo, jin zafin wane, irin ana gane haƙo kenan, ina haƙon wani, bi ma'ana ina mai target ɗinsa. To Umairu ɗan Wahab ya tashi a zuciyarsa ba abin da ke ciki face wutar haƙo ta ta'ajjaju fi fu'adihi, tana ruruwa a zuciyarsa. Wa yake jin zafi? Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Shi a duniya bai da matsala irin manzon Allah, shi matsalarsa kenan annabi kawai. Wa tafiqa yu'iddu al-uddata, ya ci gaba da yin shirye-shirye da gyare-gyare li'infazi ma azama alaihi, saboda ya zartar da abin da ya niyya Menene ya niyya? Kashe manzon Allah. Ko ba haka ba? Yanzu ya gama, an gama alkawari, an ɗauki nauyinsa akan ya kashe annabi, kuma ya yi shirin zai kashe wa? Zai kashe annabin. To yanzu yana shirin zartarwa ne kawai. Fama kana yakhshar tiyaba ahadin fi safarihi, baya tsoron kada wani ya yi shakku akan tafiya da zai yi. A dan ya yi tafiya sai me? Dama ai ya je karɓo ɗan shi ne kawai. Zalika li anna zawil asra min al qurashiyina, saboda ma'abota kamammu, ƴan uwan kamammu cikin Qurayshawa, kanu ya taraddaduna, suna kai komo, suna wani na zuwa wani na dawowa, suna kai komo ala Yathriba, a garin Yathriba. Ina ne Yathriba? Madina. Sa'ayan wara aftida'i asrahum, wai wajen ƙoƙarin karɓo ‘'ya'yansu. Wani ubansa aka kama, wani ɗansa aka kama, wani ɗan uwansa aka kama. Duk wanda aka gani ya zo da kuɗi, ya zo ya biya kuɗi ya fanshiwa, ya fanshi nashi. To kaji malam, an daɗe ana ƙulla sharri a zuciya, an daɗe, ba yau aka fara ba. Kana zaune da mutum lafiya ko ba ka da matsala da mutum, ashe yana nan yana haƙonka, kai baka sani ba. Da ya samu wata dama ya ci fuskarka ko ya ci mutuncinka, ba zai ɗaga maka ba. Babu abin da ya fi azaba da bala'i a duniyan nan a ce kana jin haushin wani. Babu wahalalle a duniya irin wanda ke jin haushin wani. Daga lokacin da ka ɗau wani ka ɗora a zuciyarka, kana jin zafin wane, wallahi daga ran nan zaka ga baka zaune lafiya. Daga lokacin da zuciyarka take wanke, baka jin zafin kowa a zuciyarka, zaka zauna lafiya. Kowa ya je ya gwada wannan. Baka neman wane da sharri, abin da ke gabanka shi ke gabanka. To yanzu ga wani nan a duniya bai da matsala kamar manzon Allah. Amara Umairu bin Wahabin bi saifihi fashuhidha wa suqiya summan. Umairu ya ba da takobinsa wajen masu washi, fashuhidha, aka wasa masa tas, wa suqiya summan, aka jefa shi cikin me? Cikin dafi. Takobin ya kama dafi. Idan aka sanya wa takobi dafi, ba wai in an sare ka ba, haka kawai idan aka yi maka, in dai ya fasa jini ya fita, ka tafi. To kawai in dai ya samu ya kai jikin annabi, an gama magana. An gane wannan ai. Shi a tunaninsa da zaran ya kai jikin annabi, ko yaya takobin ya samai, magana ta ƙare. Ya ba da takobi aka wasa. Kana can kana rayuwarka, wani yana neman ranka. Eh, wada'a bi rahilatihi fa uiddat wa quddimat lahu. Yasa aka kawo masa raƙuma, taguwarsa, aka shirya masa ita, aka ajiye. Famtaɗa matnaha, ya hau gadon bayanta, tafiya ta tashi kilomita sama da 400, wajen 450 kilometers Maka da Madina, kawai dan ya je kashe annabi. Kilomita sama da 400 a raƙumi, kusan tafiya ce ta kai ta kwana 9. Kwarai, kilomita 400 wasa ne? Ai ba ƙaramin magana ba ce, ko ba haka ba? Ba ƙaramin magana ba ce. Wai fa duk wannan tafiyar abin da zai kai shi kawai zai kashe annabi, iyakarta. Ya shirya tsaf, wa yammama wajahu shatar al-madina, ya karkatar da fuskarsa ya nufi madinan manzon Allah. Wa mil'u burdaihi ad-daghiratu wa sharr, babu abin da ke cike da rigarsa, burda anan mayafinsa, to ba abin da ke cike da mayafinsa face ad-daghinatu, mugunta, wa sharru, da kuma sharri. Ba abin da ke ransa sai mugunta. Wani fa daɗi yake ji a ce gidanka ya ƙone, saboda zuciyar shi ba kyau. Wani daɗi yake ji a ce wani kamfani naka ko wani arzikinka ya lalace, ka yi asara, saboda zuciyarsa ba kyau. Ha Allah ka tsare mu da muguwar zuciya. Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan kalma ina jin daɗin faɗarta. Allah ka gyara zuciyarmu. Yanzu wannan ya shirya tafiya, ba dare ba rana, zai wahala, ba abin da ke zuciyarsa sai hikidu da mugunta. Balaga Umairu nil madinata wa madha nahwa masjidi yuridu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. A yanke mana labarin Yanzu ga Umairu har ya zo Madina, wahalar da ya sha a hanya ba ruwanmu da ita. Me muke so mu sani? Ya samu zuwa Madinan, ya samu ganin annabin, ya yi nasarar kashewan, ko ya aka kare ko? Yanzu ga Umairu ya zo Madina, tafiya ta yi me? Ta yi nisa har an zo garin Madina. Yana zuwa Madina ya tunkari masallacin manzan Allah. Falamma gada qariban min babihi, yana zuwa kusa da ƙofar masallacin Annabi, anaka rahilatahu wa nazala anha. Anan ne anaka rahilatahu, ya durƙusar da ainihin taguwarsa. Ka san shi raƙumi durƙusar da shi ake kwanta, kamar mota ne ka yi fakin ka sa handbrake. To shi raƙumi in ka bashi tsaya tsaye, amma idan ka ja igiya zai kwanta a nan, in kaya ne ma a kansa sai ka sauke shi, haka yake. To sai ya kwantar da abin nan raƙuminsa. Akwai wanda bai taɓa ganin raƙumi ba a nan? A nan za ka samu yaro a nan Abuja, yaron da bai taɓa ganin raƙumi ba, eh, da idonsa bai taɓa ganin raƙumi ba, sai dai a talabishin. A yin aka ce maka wannan yaron kyankyasa Abuja ne, Indomie generation ne, to kai dai a yi sha'ani. Eh, Indomie generation, a samun Indomie ɗaya kwai ɗaya, da haka za ka shi ɗan tuttuƙeƙe kamar ɗan biredi. Da ba haka yaran suke ba, Indomie generation, musamman ɗaya 'yan boko. Ka ga yaro ɗan shekara 7 amma duk ya kumbure ya cika riga. Haka za a gansu, yaro ya ga abin nan kamar an hura biredi. Ba abin da ya iya sai dai ya ci breakfast ya shiga mota. Kai, nan gaba ko wasu irin mutane za a yi. Yanzu wannan yaron ya zama baban wani, ya za a kare? Yanzu waye zai kiwon wani? To yanzu ga Umairu ya zo garin Madina, ya zo masallacin manzan Allah da muguwan manufa. Me manufarsa? Kashe manzan Allah. Ko ba haka ba? A nan kaga ka ce bari mu gani sahabban annabi irinmu ne, suna zaune ne kara zube, zama a banza, a lallabo a kashe malaminsu. Ai kaga abin da ya faru a Najeriya na kisan Sheikh Ja'far Mahmud Adam da kuma kisan Sheikh Muhammad Awwal Albani Zaria, alama ce da ke gwada maka ahlus sunna ba mu da kan gado. Kuna da irin waɗannan gingima gingiman malamai wanda a yankin Afirka a yanzu ire-irensu ba su da yawa. A yankin Afirka ina gaya maka wannan, in dai kana maganan karatu kuma na gaske, waɗannan mutum biyu ba wasa ba ne. Kuna kallo aka shigo cikinku aka kashe su, saboda ba ku iya ba malamanku kariya, kuna ganin su a banza. Ko ba haka ba? Yanzu gashi ba su nan, kuma abin da suke yi dai har yanzu ba mai yi. A'a, kowa dai yana ƙoƙarinsa. Dama sanda suke da rai ai ana yi din, amma abin da Sheikh Jafar yake yi kaga ya tsaya, nashi dai ya tsaya. Abin da Sheikh Albani yake kaga nashi ya tsaya. Kuma a yanzu haka ba wai an tsaya ba ne a haka, ana harin wasu malaman su ma a hallaka su. Amma ana nan ana target, ana nan ana bibiya ya za a yi a samu dama a ɗauke su. Amma lokacin da al'umma ba ruwanta, kai kila ma faɗa suke da malaman, kila faɗa suke da malaman. Wani na iya kawo tauhidi ya ce ai kwanansu ne ya ƙare. Ƙwarai kuwa, yanzu kana zaune in zo in kashe ka, in ce Allah sarki ya haƙuri kwananka ne ya ƙare. Tauhidi ne wannan? Me yasa Allah ya rataya hukunci akan wanda ya kisa? Ai ba shi ya kashe shi ba, Allah ne. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah. Amma waye sababu? To akan sababin muke magana. To yanzu bari mu ga tunda yanzu an zo kashe annabi, ko ba haka ba? Annabi kuma yana da almajirai, yana da sahabbai a kewaye da shi. Mutane ne wanda ba su da wani hazaƙa ko kar suke kallon kowa. Yaya suke? Bari mu ji. Kana Umar bin al-Khattabi radiyallahu anhu, Umar ɗan Khattabi ya kasance idzaka a daidai wannan lokaci jalisan ma'a ba'd sahabati qariban min babil masjidi, yana zaune tare da wasu sahabbai kusa da masallacin manzon Allah, suna nan kusa da ƙofa. Yanzu wannan masallaci da muke ciki, Ya kamata kowa security ne, ko ba haka ba? Yau da za a ɗauke wani abu a masallaci, sai mutum ya ɗau waya ƙyar ya kira, "Allah shiga bata malam, an ɗauke kaza." Kai me aikinka? Kai ba tsaron masallacin? Masallacin dama ɗakin malam ne? Masallaci ɗakin liman ne? Ɗakin wane ne? Ɗakin Allah ne. Kowa a cikinsa mai gadi ne, kowa mai sa ido ne. Kun ga wani mutum kusa da masallacinku ba ku yadda da shi ba, yana 'yan kewaye-kewaye, kai ma sai ka ci gaba da me? 'Yan kewaye-kewaye, kar kake kallonsa. Da ya yi wani abin da ba daidai ba, sai ka ɗaga alam a san yadda za a ɗau mataki kan shi. Amma mutane da ka san ƙwaƙwalwar dusa, sai a waye gari maƙiyinsu ya shigo masallacinsu, ya yi abin da ya ga dama, ya shirya musu ƙullalliya, kuma ya taka ya fice, ba su ma san an yi ba. Wa'innan wasu irin mutane ne. To Umar ɗan Khattabi da sahabbai suna Madina kuma suna kusa da masallacin Annabi, suna hidimarsu kuma suna sa ido akan wa? Akan Annabi, kada a cutar da shi. Jama'a, muna ganewa? Yawwa, ƙwaƙwalwa kenan. Suna ankare. To kaji, ya tazakaruna Badaran, su ma suna hirar Badar, wa ma khallafatu wara'aha min asra Quraish, da abin da ta bari bayanta na manya-manyan kamammun Qurayshawa, wa qatlahum, da waɗanda aka kashe. Wa yasta'iduna suwar butulatil muslimin, suna tuno hotuna na irin gagarumar gudunmuwa da aiki tukuru wanda musulmi suka yi, butulatil musulmi. Ana ganewa? Ce kai, ai wane ya buga aiki, mutum kaza ya buge, wane ya buga aiki. Ana faɗan ƙoƙarin kowa min almuhajirin wal ansari. Wa yadhkuruna ma akramahumullahu bihi min an-nasri, suna tuno abin da Allah ya karrama su da shi nasara, domin wa man nasru illa min indillahi. Wa ma arahum fi aduwwihim minan nakali, ko minan nikali, wato minan nikayati wal khidlani, da abin da Allah ya nuna musu a makiya, da yadda suka ji wa makiyan annikaya, suka ɗanɗana masu, wal khidlan, suka ainihin tabar da su. Fahanat min Umarin, haka ne ko? Fahanat min Umar al iltifatat, nan take Umar sai aka ga ya ɗan juya. Idan kana zaune, ka ɗan riƙa yi kana juyawa in lokaci, ka ɗan leƙa nan, ka leƙa nan, ka zama a faɗake, ka zama a ankare. Kar ka zama kana tafiya dangas dangas kamar doki. A'a, ka zama mai very conscious, very very conscious, in ji ku. Eh, be at alert, be very conscious. Kuma wannan abin da ya kamata kenan. Security na kowa ne, ya kamata kowa ya zama very conscious. A kasuwa, kuna kasuwanci, kuka ga wani mutum da ba ku gane mai ba da wata 'yar jaka, malam, sai ku ankare. A gareji kuna ganin wani mutum da kuke ganin yanayin kamanninsa, sai ku ankare. Haka masallaci, idan kuna coci kuka ga wani wanda ba ku gane mai, kuma sai ku yi mai, sai ku ankare. Saboda duk mutumin da zai je coci ko masallaci ko gareji ko kasuwa ya kashe mutane, ɗan ta'adda ne. Babu inda Musulunci ya ce ka je coci ka tada bom, wallahi azim, ba inda Allah ya faɗi haka. Jama'a, muna ganewa? Hasali ma in yaƙi za a yi, Annabi ya ce banda gidan ibada, banda ƙona bishiya, bare ƙona gidaje. An lura? Sojan da ya zo fagen daga faɗa shi ake yi da shi, banda wanda yake gida yana ibada. To amma da yake musuluncin ba shi aka sani ba, yan bankaura ne. Da abin da Allah ya gwada masu na taɓar da maƙiyansu, ana nan sai Umar ya ɗan juya. Fara'a Umair ibn Wahabin yanzilu an rahilatihi, yana juyawa suka yi ido huɗu da Umairu yana sakkowa daga taguwarsa. Umar ya gan shi kar ha, Malam Umar, ai Umar ba daga nan ba, wanda Annabi ya ce da akwai wani annabi bayana ma to da Umar ne. Inda akwai wani annabi bayan Annabi Muhammad, to da Umar ne. Shi yasa idan Umar ya kalli halin da ake ciki, an ce shan giya akwai ɗan amfani amma kuma tana cutarwa, wani sai ya ɗan sha kaɗan ya ta tambele. Umar ya ce, "Oh ya Allah, ina ma da ka hana giyan nan gaba ɗaya."
Allah ko ya aiko mala'ika a gaya wa kowa an hana giya daga yau. Kowa yana shiga gidan matan Annabi. Umar baya jin daɗi, ya ce ina ma da Allah ya sauke aya a hana mu shiga gidan matan Annabi. Allah ya sauke aya, ya ce kowa ya waje, kowa ya waje. Aka koro kowa. Ana ganewa? Irin waɗannan matsayi na Umar suna da yawa. Umar mutum ne mai hazaƙar ƙwaƙwalwa. Yana juyawa suka yi ido huɗu da Umairu, ya ce hadhal kalbu aduwullahi Umairu bin Wahab. Kaga wannan kare, maƙiyin Allah, maƙiyin Allah, Umairu ɗan Wahab. Ai a faɗake suke malam, ba wawaye ba ne. Ya ce wallahi ma ja'a illa li sharrin, in dai Umairu kaga ya zo, ba abin da ya kawo Umairu sai sharri. Umairu akwai sharri. Ya ce laƙad alabbal mushrikina alaina fi Makka, shi ne wanda ya zuga mushrikai. Ana ganewa? Shi ne yake zuga mushrikai a Makka ana cutar da mu. Wa kana ainan lahum alaina qubaila Badarin, shi ne spy. Ai kun san spy? Yawa, na san ai Turawa ne ku. Ɗan leƙen asiri, shine ɗan leƙen asirin Ƙuraishawa ƙubaila gab da za a yi yaƙin Badar. Lokacin da za a yi yaƙi, in yanzu ne za a sa madubin dubarudu a hanga a ga mutum nawa ne, ko a saka wata na'ura ta zagaya ta ƙirga yawan sojojin. A wancan lokaci babu wannan na'uran, amma akwai wanda Allah ya ba su basira. Daga ciki akwai Umairu dan Wahab. Idan ya zo ya wuce masallacin nan, daga bangon can zuwa bangon nan zai ce mutum kaza ne. Ba kirgawa zai ba, kawai zai yi kirdado zai yi. Ana ganewa? Kirdado. To lokacin ana shirin za a yi yaƙin Badar, aiko ya hayo doki, musulmai na harbin shi, ana kai mai sara, babu wanda ya iya samun shi, sai da ya keta a tsakiyar musulmi, ya sake ketowa ya bulla. Yana zuwa ya gaya wa Ƙuraishawa, ya ce dukkan su gaba ɗaya 300 ne da ‘yan kai, kuma tabbas mutum 300 ne da 16. In ka ji ana maye, to ga maye. Ana ganewa? Yana keta su, ya keto, ya zo ya ba da labari. Shi ya yi wannan aikin. Amma mu a yanzu, wai yaro an zo shagon shi an sai kayan 700, ya ɗauko kalkuleto saboda tosassan basira. Ɗan kaya aka siya na 700 da na 150 da na 200 da na ya ɗauko kalkuleto tsi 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 yana ƙirgawa saboda ƙwaƙwalwar ta dafe, dafaffe ne, ba abin da ya iya. To matasa, ba dole a gaya muku ba, kuna makaranta kuna sata amsa.
Ana rubuta board. Ana rubuta wa yana board.
Eh, duk abin da za su yi matasan yanzu, ni mamakin da suke bani, wai lahiya ce ba su da ita, ko zuciyarsu ce a mace? Wannan a Kaduna ne. Duka abin da na siya fruit na ₦2,000, kawai yaron nan sai ya sa hannu aljihu ya ɗauko calculator ne ko waya zai ƙirga. Na ce a'a, in dai wannan abu uku da na saya sai ka sa calculator, to ban sayi. Wannan abin da aka siya 2,000 kenan. Ana ganewa? 2,000 kenan. Ya lissafa, ya kalla, ya sake dubawa, ya kalla. Na ce tun da baka natsu ba, ɗauko calculator, tun da shi ne basira ka. Da ya ɗauko ya ce lalle haka ne. Yanzu wannan ya za a iya yin wani abu? Eh, ba irin waɗannan ba ne za a zo wanda gwamnan Kaduna ya musu jarabawa, gwamna abin da El Rufa'i, Malam Nasu El Rufa'i, wani menene competency test ne ko menene aka yi? Kana malamin makaranta, teacher, amma a baka jarabawa ta primary 2 ko 3 ka faɗi, kana kiran kanka teacher. Teacher ne da gaske? Ai kaga kai ma ya kamata kafin a kore ka, ka kori kanka, ko ba haka ba? Umar ɗan Khattabi nan take ya faɗaka da wannan haziki, ya ce shi ne wanda ya mana barna. Eh, sun maƙala li julasa'ihi, sai Umar ya ce ma waɗanda suke zaune tare, ya ce umdu ila Rasulillah, maza ku zabura ku tafi wurin manzon Allah, wa kunu haulahu, kuna zuwa ku kewaye Annabi. Ka duba ka gani, wai kai yanzu ka iya security. Wallahi duk wannan masu baƙaƙen kaya da kake gani yanzu ko Wai mutum yana kare shugaban ƙasa da wani baƙin gilas yana zara idan duk ba su iya security ba. Waɗannan Umar ɗan Khattabi wala sun fi su iya security. Su fa yaro ƙarami za ka gani yana kiwon raƙuma, amma yaron nan sai da kai. Da ya lura ka zo da sharri, kafin ka ankara ya saki sigina, shi ma ya sake ma wane labari ya kai cewa wane kaza na shigowa kuma da siffa kaza ya zo. Kana ganin yaro kana mai kallon ba ƙauye, yana ma kallon ba ƙauye. Nan take Umar ya ce ku je wajen manzon Allah, ku kewaye annabi, wa kunu haulahu wa hadaru an yaghdura bihi hadha al-khabith al-makir. Ku yi hankali kada wannan al-khabithu, wannan mugu makiri, kada ya ha'inci annabi. Muna ganewa? Kada ya wa annabi muha'inci. Ku je ku sa ido. Thumma badara Umarun ila nabi sallallahu alaihi wa sallam. Umar ya gaggawa ya tafi wajen manzan Allah. Wa qala, ya ce ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah. In ka ji ana security report shine wannan. Ya ce ya ma'aikin Allah, hadha aduwullahi Umairu bin Wahab. Nan waje kaɗan ga maƙiyin Allah nan Umairu ɗan Wahab, kada ja a ya zo, sai dai mutawashihan saifahu, yana rataye da takobinsa. Kai da ka zo magana business, za ka kawo kuɗi a baka ɗanka, to me na takobi? Me za yaƙi za a yi? Yana rataye da takobi. Wa ma azunnuhu illa yuridu sharran, iya zatona da shi sharri ya kawo shi. Kuma gaskiya ne ko? Kai malam, Allah ka ba mu basira, Allah ka ba mu ƙwaƙwalwa. Eh, ya ce ba wani zato da nake mai face sharri ne a ransa. Faƙala alaihi salatu wasalam, adkhilhu alayya. Annabi ya ce duk ma da wadda ya zo a shigo da shi, ko ma da me ya zo, annabi ya ce a shigo da shi. Eh, fa aqbala al-Faruq ala Umair ibn Wahab wa akhadha bi talabibihi. Al-Faruq, Umar dan Khattabi, ya shigo da Umairu, amma dai ya kama haɓar rigarsa ya riƙe gyam, yana riƙe da shi gyam. Yawwa, ai ba a wasa, yawwa, ba a sake musu amana. Wa tawwaqa unuqahu bi hamalati sayfihi, ya sanya igiyar takobinsa ya nade wuyansa, haɓarsa a riƙe, wuya kuma Umar ya shaƙo shi gyam, hai ya shaƙo. Wa mada bihi nahwa rasulillahi, a shaƙe Umar ya kai shi gaban manzon Allah, cewa fa aka shigo da shi, amma da yake Umar akwai cika aiki sai ya shaƙo shi. Yau ka zo ka ce Umar ya ci amanar annabi, kai ka san maƙaryaci ne, kai mutumin banza ne. A yau ka zo ka ce wai wannan Umar wanda ya hana kansa sukuni don kare manzan Allah, wai kuma ka ce ya ci amanar annabi, babu maƙiyin Allah maƙaryaci irin ka a duniya. Wallahi maƙiyin Allah ne kai, maƙaryaci. To ka duba kariya da Umar yake ba annabi. Kai da kake yau mai kai wa annabin? Eh, kana iya nunawa? Babu shi. Falamma ra'ahu an-nabiyyu alaihi salatu wassalamu ala hadhihi al-hal, da annabi ya ga baƙon nan a damƙe, mugun baƙo kenan, ya gan shi a shaƙe, qala li Umar, sai annabi ya ce Umar, atliqhu ya Umar, sake shi. Fa atlaqahu, Umar ya bi umarnin annabi ya sake shi. Thumma qala lahu, sai annabi ya ce istakhir anhu, ja ka bashi wuri. Bayan Umar ya sake shi sai ya zauna jikin shi dab da dab, da yayi wani ɗan salo Umar zai sake damƙashi. Sai annabi ya ce a'a, tunda ya zo gabana ja baya ka bashi wuri. Fata'akhkhara anhu, sai Umar ya ja baya. Ga su da cika aiki, ga bin umarni. To kaji, ai kaga wannan matashin soja wanda ya koya wa minista Wike hankali. Wannan matashin soja wane ne? Yarima, kai Allah ya mishi albarka. Yaro na tsatse, ka zo cikin giya da hayaniya kana ce ma soja da kaki, in ban da wauta, wai you are a fool. Gare da ba shi amsa ya ce I'm not a fool sir, I'm not a fool. Aka buga turanci da turanci, kuma ya tsaya kyam ya ba ƙananan sojoji umarni idan Wike wuce su casa shi, su ba shi kashi. Ina ma da Wike ya wuce, wallahi yaran sojojin nan za su nakaɗa mar ɗan banzan kashi. Soja, soja, hai soja ba wasa ba ne. Ana ganewa? Shi yasa kama san rayuwar soja zai baka hankali. Lokacin da muka zo za a shiga SS1, makarantar mu tana Government Secondary School Kurmin Mashi.
Sai sojoji suka ƙwace, tunda ƙofar NDA take, soja suka.